Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labari da ɗumi-ɗumi, yanzu muka sami labarin cewa masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da mahaifiyar Rarara a Kahutu. Idan kuna biye da mu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar like, saboda wannan like ɗin shi zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ku yi share saboda mutanenmu na cikin gida Najeriya da kuma na ƙasashen waje za su samu wannan labari. Gode. Yanzu yanzu nan daidai muka samu labari 'yan bindiga sun shiga ƙauyen Kahutu, sun yi awon gaba da mahaifiyar babban mawaƙin na Rarara. To, Rarara dama ya kasance mawaƙin siyasa ne a inda yake yi wa jam'iyyar APC. To, a yanzu ne dai wannan abu ya faru, amma dai har yanzu jami'an tsaro ba su ce komai a ciki ba. To, muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga irin wannan abubuwa da suke faruwa a Najeriya. Dama Najeriya tana fuskantar ƙalubale irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa na 'yan fashin daji, musamman ma a arewacin Najeriya, wanda ya kamata a ce a yanzu an ɗauki tsatstsauran mataki akan masu irin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare mu, Allah ka kare iyalan namu daga irin waɗannan abubuwan. To, ku biyo mu cikin AMD TV Hausa, za mu kawo muku yadda abin yake wakana, yadda aka ci gaba da kuma bincike, za mu kawo muku shi akai-akai. AMD TV tasha ce wadda take yi muku ƙoƙarin kawo muku irin wannan labarai. To, a yanzu dai shi Rararan har yanzu bai fito ya yi wata magana ba officially.